Bari wasu su shiga rayuwar aurenku, ko da iyayenku ne, kar ku bari su shiga rayuwar aurenku. Kowa akwai hurumin shi na iyaye, akwai hurumin ƙawaye, akwai hurumin yan uwantaka, amma rayuwar aurenku daban ce. Rayuwar aurenku daban ce. Yau mawuyacin abu ne ka samu wanda yake son ka tsakani da Allah. Ni na tabbatar da kuna son junanku tsakani da Allah, tunda ba wani ya haɗa ku ba, Allah ne ya haɗa ku. So in kuka zauna kuka riƙi kanku da gaskiya, za ku ji daɗin aurenku. In kuka yadda wasu suka shiga cikin al'amarinku, to wallahi za ku ɓata zamanku. Ƙawarki, mu'amalan da kuke da ƙawayenku daban suke. Kai ma mu'amalan da kake da ƙawayenka daban suke. A sirrinki tsakaninki da mijinki sirrinki ne, ba dole kowa sai ya sani ba. La'alla iyayenki ne, la'alla ƴan uwanki ne, la'alla ƙannenki ne, la'alla yayyanki, ba dole kowa sai ya san rayuwar aurenki ba. Rayuwar aurenki sirrinki sirrin mijinki ne. Kai ma sirrin ka sirrin matarka ne. Ba wanda yake da hurumin ya san me sirrin ku sai ku. To in kuka sa wani, to kun samu matsala, wanda shine ba a so. So ni fata na, Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya. Ubangiji Allah ya ba ku zama nagari da 'ya'ya masu albarka, kuma Allah ya haɗa arzikin ku tare. An yi biki an ƙare. So yanzu wannan ku ne za ku zo ku gina gidanku, ku gina gidanku da kanku za ku gina.